A ƙarƙashin wannan akwai hadisi daga manzon Allah da yake cewa ba a hasada sai akan abu guda biyu. Akan abu nawa ake hasada? Akan abu guda biyu ne. Ka yi hasada saboda Allah ya ba wani kuɗi ya taimakon al'umma, kai ma Allah ya sa ka samu wannan kuɗin, ba wai fa shi ya rasa ba. Hadisi baka ƙi a ce kai Dr. Ahmad biyu ke ba ne, duk Allah ya ji kansu, ko Sheikh Albanin Zaria waliyi kenan. Ni na jiwa ban ga waliyi na gaskiya barin Albanin Zaria. In ya faɗi magana baya rayu, amma ya kaga abin ya faru. Su ne fa waliyan. Ba ka fito ka ƙara ka saka wani ƙaton rauni ba, ya fi wannan wutan kana kiran kanka waliyi. In kai hamma kusa da mutane ma ba za a iya sauraron, ba za a iya kuma ka ba saboda warin bakinka. Ka san su akwai waliyan da sai sun yi kwana 70 ba su kuskure bakin su ba ma. Eh, tsabar waliyantaka, zai iya kwana 7 da sutura ƙulli ɗaya, ga ruwa kuma zai tsarki da duwatsu. Kaga wannan ai wasu sun zata wai kazanta shine ustazanci. Babu wannan a ciki. Addini annazafatu min al-iman. Don haka shi harkan abin da ya shafi ka buraci wani abu, to akan waɗannan hanyoyi guda biyu ake son su. Shi yasa Allah ke cewa wala tatamannau, kada ku buraci ma faddallahu bihi ba'dakum ala ba'd, fifikon da Allah ya shashin ku akan shashi.